Makaranta ce, rayuwa kuma darasi ce, sai da ƙaunar junanmu za mu taimaki maulanmu.
Duniya makaranta ce, rayuwa kuma darasi ce, sai da ƙaunar junanmu za mu taimaki maulanmu.
Zile jalali nake sawa, malikal mulki wahido, ya majibancin bawa, ka tsare mu da yin saddo. Yanzu tsanani ke daɗuwa, rayuwa kuma na ta gudu, Rabbi sama da kanmu, duk fitinoni ka tsare mu. Rabbi sama da kanmu, duk fitinoni ka tsare mu.
Duniya makaranta ce, rayuwa kuma darasi ce, sai da ƙaunar junanmu za mu taimaki maulanmu.
Ƙara tsira da aminci kun Rasul masoyinmu, shi ya kwatar mana yanci har a yau muka san kanmu, kuma yawan zara adalci don mu kyautata gobanmu, sada ahalinsa karimu, su ya bar mana mafitar mu. Sada ahalinsa karimu, su ya bar mana mafitar mu. Zaki-zaki ne ya kira mu, ya nuna ƙaunarsa gare mu, ya yi haƙuri da halinmu, baya kyarar kowanmu. Saboda ƙaunar junanmu, shi ya koyar mu imamu, kar mu hantar junanmu, in ji Sidi madubinmu. Kar mu hantar junanmu, in ji Sidi madubinmu.
Duniya makaranta ce, rayuwa kuma darasi ce, sai da ƙaunar junanmu za mu taimaki maulanmu.
Sau da yawa Sidi yakan ce, idan mutum ya nufi Allah, to ba ruwansa da cece kuce, ya kau da kai ya yi dan Allah. Aiki ya yo tukuri yana ce, kar da ya ɗauki wani a matsala, duk matsala ikiwa mu kauce, kar mu sauko ta tsakaninmu. Duk matsala ikiwa mu kauce, kar mu sako ta tsakaninmu. Mu bar batun wane da wane, mu sauke nauyin da ya hau mu. In abu ya zamo laifi ne, to kar mu yarda mu sakanmu. Akwai batun da imam ya yi ne akan mu na zama lamarinmu, kullum nasiharsa gare mu, mu Sanya so a zukatanmu, kullum nasiharsa gare mu, mu sanya so a zukatanmu.
Duniya makaranta ce, rayuwa kuma darasi ce, sai da ƙaunar junanmu za mu taimaki maulanmu.
Abin da ke sa na yi kuka, mun saka san kai lamarinmu. A yau cikin tafiyar harka, wasu sun manta mene hadafinmu. An bata tarbiyyar su duka, da su ake da ɗaya mu. Su a ganin su a yanzu haka suke da dai mu kai can mu. Su a ganin su a yanzu haka suke da dai mu kai can mu. Wasu musu kuwa san mulki shine yake daɗa halakar su. Abin akwai ban mamaki na yadda suka saka haɗamar su. Su dai a kullum cika baki shine ya zama jarumtar su. Ba su kwarewa kan aiki in ban da rigima a cikinmu. Ba su kwarewa kan aiki in ban da rigima a cikinmu.
Duniya makaranta ce, rayuwa kuma darasi ce, sai da ƙaunar junanmu za mu taimaki maulanmu.
Ta yaya ne za mu yi nasara in ba haɗin kai a cikinmu? Kar da mu ɗau wani alarura, balle ya zama topic ɗinmu. Mu sayi fikirar jagora ta zama ita ce fitilar mu. Wallahi kar da a ruɗe mu da fikirar wani a cikinmu. Wallahi kar da a ruɗe mu da fikirar wani a cikinmu. Maybe wannan da a yau ka riƙe shi ke yi wa harka cikas, kai ko kana ta yi masa aiki da rayuwa ba ta da tabbas. Mi addu'a mu sai ta farki a ayyukanmu, mu sa ikilas a ko'ina aka kalle mu, a ga haɗin kai a cikinmu. A ko'ina aka dube mu, a ga haɗin kai a cikinmu.
Duniya makaranta ce, rayuwa kuma darasi ce, sai da ƙaunar junanmu za mu taimaki maulanmu.
Mu ɗauki darasi daga 'yan da, ina nufin fa iyayenmu, har al'umma sun musu shaida da kyan hali dan sun fi mu. Kuma su fes-fes suka ida, basa da aibu aka sun mu, hatta haram ba sa yarda ya je cikinsu iyayenmu. Hatta haram ba sa yarda ya je cikinsu iyayenmu.
Shaide su, mu sa hakan a zukatanmu, sannan mu ɗau jarumtar su, to za mu cimma muradanmu. Mu ɗauki ƙaunar junansu, wallahi zai amfane mu. Ya ikiwa karmi na kasu don taimakawa maulanmu. Ya ikiwa karmi na kasu don taimakawa abbanmu.
Duniya makaranta ce, rayuwa kuma darasi ce, sai da ƙaunar junanmu za mu taimaki maulanmu.
Komai mu zami wa kanmu, kar da mu roƙa gun ƙaumu, koyi miyo gun maulanmu, kar da mu dogara da waninmu, gara mu bayar da abamu, domin kiyaye kimarmu. Ya ikiwa mu guji haramun, kar da mu sashi ya bi jikinmu. Ya ikiwa mu guji haramun, kar da mu sashi a bakinmu. In kai komai lillahi, ladan kana gunsa hakika. In kai dan wani wallahi, kayo hasarar aikinka. Mu har haɗe kai mu ga fatahi, kar da mu sawa wasu shakka. Mun kai wa Allah kukanmu, ya rusa makiya maulanmu. Mun kai wa Allah kokenmu, ya rusa makiya maulanmu.
Duniya makaranta ce, rayuwa kuma darasi ce, sai da ƙaunar junanmu za mu taimaki maulanmu.
A nan wurin zan sa aya, wannan nasiha ce gunmu. Ya Rabbi bar ma akan hanya tare da ɗa'ar maulanmu. Duk tsanani kar da mu juya har mu riske shahadar mu. Kar da a dubi rauninmu ko ƙarancin takawarmu. Kar da ka dubi rauninmu ko ƙarancin takawarmu.
Mai rauni Ammar Ubale. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Duniya makaranta ce, rayuwa kuma darasi ce, sai da ƙaunar junanmu za mu taimaki maulanmu.
Duniya makaranta ce, rayuwa kuma darasi ce, sai da ƙaunar junanmu za mu taimaki maulanmu.
Sai da ƙaunar junanmu za mu taimaki maulanmu.